Aka zo kusan taro ne wanda ba a saba ganin irin shi ba haka, ƙungiyoyi na addini su ainihin wato haɗu. So amma muna goyon ba, musamman in abu ya shafi na zamantakewar ƙasa. Ba mu ce abin nan da ya shafi zamantakewar ƙasa wanda ya shafi kowa da kowa. Duk sanda aka kira mu aka ce ga wani abu wanda ya shafi al'umma, wanda ya shafi zamantakewar ƙasa, da izinin Allah za mu amsa wannan kiran don ƙasa ta zauna lafiya. So wa'annan akwai wa'anda suka cancanci a yi musu godiya a cikin ɓangare guda biyu na aikin da muka ɗauki tsawon lokaci muna yi wanda suka damu yankin nan. Farko, akwai rigimar ƙabilanci da aka danno mana ita. Na biyu, kowa ya san waɗannan yankuna suna fama da matsalar tsaro. To mun tashi muna iya abin da za a iya yi, maganan sulhun nan da yadda za a daidaita abubuwa mun daɗe muna yi, tun ba a fahimta ba, tun ana zagi, har Allah ya kawo lokacin da waɗannan ƙungiyoyin na addini, yadda zan faɗa, aka zo aka yi wannan taron, suka endorsing cewa su a matsayinsu na gamayyar malaman addini yanzu da ke arewacin Najeriya suna goyon bayan wannan hanyar cewa a bi ta don tattauna a warware waɗannan matsaloli. To kaga yanzu duk wanda zai zagi to sai ya haɗa du sai ka zagi, shikenan. Ba sunan da ba a kira mu da shi ba, amma komai yana da lokaci. Ta farko, muna godiya zuwa ga fadar ita kanta shugaban ƙasa. Sannan na biyu, akwai wanda yake ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, shine Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, wanda wayannan abubuwan da ake na alkhairi mun san da gudunmawarsu a ciki. Sannan na uku, akwai Sanata Shehu Buba, wanda ke kula da abin da ya shafi harkar tsaro da bayanan sirri a majalisa. Banda alkhairan da na sani nashi waɗanda ba za su kirgu ba, wanda duk wanda suke bin koda shafinsa na Mujaddidi TV, abinda yake yi wajen taimakon al'umma da addini, wanda za ka ga abu ne da in ka ce za ka zo ka faɗe shi, awa ɗayan da muke ta karatu a nan ba za ta ɗauki wannan bayanan ba. Amma dai cikin abin da na sani na nagarta tattare da shi, bayan gaskiya da riƙon amana da ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya shafi addini, sa kuma yana daga cikin capacity da yake da shi, shine duk abin da ya fahimci cewa wannan abin daidai ne, idan an tinkare shi bai yadda a juya ma abin baya. Zai ce kawai tun da dai an sa kai za a yi, a haƙuri a yi, Allah zai shiga lamarin. So shi yasa wani lokaci za ka ga hatta waɗanda ake tare da su, ababen da aka ɗauko baya, in wasu na neman su sare suna malamai, to yana cikin waɗanda wani lokaci kalaman nashi sai su koma kaman shi ne malamin, saboda imanin cewa wannan abin ma dama daidai ne, gaskiya ne, to Allah zai shiga wannan lamarin, zai taimaka. Sannan akwai Sanata Abdulaziz Yari, wanda waɗannan suna daga cikin ranar da aka yi wannan taron ƙarfe 10 aka fara. Da yake mafi yawanci matafiya ne, sai aka ce to maimakon a tashi a je a dawo, a sai da aka zauna har sai da aka gama program ɗin gaba ɗaya, wanda ya kai ƙarfe 4 da wani abu aka tashi. To da shi Sanata Abdulaziz Yari, in ba mutumin da ya damu da lamarin addini ba, ba kowa zai iya zuwa maka da al'umma ya zauna tun ƙarfe 10 yana zaune a guri ba har bayan la'asar yana zaune a guri. To shi kuma dama Sanata Abdulaziz Yari, abinda Bahaushe ke cewa ne, kowa gara kumi ya ga buzu. So kusan dukkan wani abu da kasancewa Sanata Shehu Buba yana yi na alkhairi, za ka samu cewa akwai ƙarfafa da gudunmawa daga wajen shi Sanata Abdulaziz Yari. Allah ya saka masa da alkhairi. Da ragowar sanatoci da suka halarci wannan taro da aka yi, irin su wato a ɗan majalisa Alasan Ado Doguwa daga Kano, irin su Sanata Kawu Sumaila, duk sun halarci wajen. To wannan abu, kamar yadda muka sha faɗa, muka ce falala ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Sannan kuma duk abin da za mu zama a cikin wannan abin, muna tabbatarwa da mutane Dr. Ahmad Gumi yana da falala a kanmu don shi ya fara. Ba don shi da ya buɗe ƙofar ba a lokacin da kowa ke ganin abin nan bai yiwa, da mu ba mu iya zuwa daga baya ma muka bi wannan hanyar. To kuma ko shi a ranar ya halarci wannan gurin, yana nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan sai Sai ita abin da ya shafi Supreme Council for Shari'a in Nigeria, wacce ita ta jagoranci wayannan ƙungiyoyin wajen tansiki tsara yadda za a yi a wannan taron. Akwai Izalar Kaduna, akwai Izalar Jos, akwai Tijjaniya da Ƙadiriya da JNI da Fitiyanu da Women in Da'awa da kuma ƙungiyoyi na ɗaliban musulmi MSS, sai kuma wannan ɓangare ainihin wato namu. To haka nan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wanda ya yi ƙoƙari, ba za mu manta da hatta gudunmawa da ya kamata a ce malamai sun zo wannan jihar an yi wa'annan tarurrukan. Ya yi duk abin da za a yi a matsayin na mai jiha ya tabbatar an yi wannan taron an tashi lafiya. Kuma wannan jiha ta Kaduna tana daga cikin jihohin da aka fara gwada wa'annan abubuwan, aka ga tasirinsu da yadda abubuwa suka zauna lafiya. Yanzu mun je nan Giwa kwanan nan, kwamiti ya sake bibiya don jin menene ya faru bayan tsawon wata 8 ko 9 da aka yi bayan sulhu. Lokacin da muka fara shiga daji bara a wa'annan yankuna na Mai Daro, wasu yankuna wallahi ciyawa ce za ka ganta ta yi tsawonka, daji ne iya ganinka, saboda wasu gidajen za ka je ka samu sun riga sun zama kangaye, masu gidajen sun tashi. Amma da izinin Allah, daga wancan lokacin da aka shiga aka fara bana, a wa'annan yankunan babu wani guri da yake saura ce da aka batta wacce ba a nome ba. So ko da muka koma aka yi sake zama a Giwa, aka nemo ɓangarorin don a ji mai damuwar, mai ƙorafe-ƙorafen, abin da aka samu babu maganan rasa rayuka, sai dai a zo da kitsin wani an ƙwace mai mashin, wani an ƙwace mai waya. To kaga shi kuma ƙwacen mashin da ƙwacen waya aiko cikin gari ana yi ko ba sai a daji ba. To kaga inda da ake hasarar dukiya irin wannan, kashe ɗan adam ba wani abu ba ne. Sai aka ce an ɗauki tsawon watanni mutane sun shiga gonaki sun yi noma, in ka tara su dan ka ji meye matsalar, a ce maka an rasa wayoyi, an rasa mashina. Kaga ai Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamarin, ya kawo ma al'umma sauƙi. To muna godiya ga gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, Allah ya saka masa da ainihin wato alkhairi. Kiran da zan yi daga wannan mimbarin zuwa ga sai mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda shine shugaban taron da aka yi a nan jihar Kaduna gaba ɗaya, wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Zazzau, ƙarƙashin shi aka yi wannan taron. To kiran da zan yi zuwa ga waɗannan 'yan bindiga mutanen daji a kowace jiha suke a Najeriya, lokaci ya yi in har malaman addini suna ganin bari su yi taro saboda su a zauna, lokaci ya yi a tuntuɓe su, a tattauna, a ji meye matsala don a kawo ƙarshen wannan abu. Babu wani a cikin ku wanda zai ci gaba ɗaukar bindiga da makami yana kashe mutane da hujjar cewa an masa wani abu. Saboda haka duk wanda yake ganin yanzu an mai wani abu, to an buɗe ƙofar ya zo a tattauna da shi, a ji meye matsalarsa don ya ba da dama al'umma ta zaunawa. Kamar yadda yanzu Katsina, ai kuna ganin suna yin abubuwa local government ba local government. Ko da na ga wata local government bayan lokacin da aka ɗauka sun sake kira a matsayin bari su zo su gabatar da wani abu na walima a matsayin godiya ga Allah, yanzu lafiyar da aka samu bayan da Allah ya jarraba mutane da rashin zaman lafiya. Ina faɗa bi kulli saraha wa bi kulli wuduhin cewa duk wani ɗan bindiga yanzu da ke arewacin Najeriya, lokaci yayi da ya kamata ya ji tsoron Allah ya tuba. In kana da damuwa, an buɗe wannan ƙofar cewa a zo a zauna a tattauna, ka ba da dama a tattauna a ji me matsalar ka dan al'umma ta zauna lafiya. Kuma ina roƙon Allah kuma ku duk wanda ba zai ba da haɗin kai ba, to Allah ya ɗora ko abokan aikin shi ko kuma jami'an tsaro, Allah ka ba da sa'a a kan shi ya tafi lahira dan al'umma ta zauna lafiya. Mu wannan wallahi shine addu'ar mu. Wanda zai zauna lafiya, lokaci yayi, ka ce an maka ba daidai ba ko duk wani uzurin da kake da shi, to an buɗe ƙofa ta a tattauna a ga yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan. Wanda ba zai yadda ya miƙa wuya ba a tattauna da shi don wannan kashe-kashen a bari al'umma ta zauna lafiya, to muna roƙon Allah ko dai ‘yan uwan shi ko jami'an tsaro, to Allah ka ara mu wani sa'a a kan shi don ya tafi mutane su huta da sharrin shi. Wala mu wannan shine kiran da muke. Magana ta ƙarshe da zan yi sai abin da ya shafi Mai girma gwamnan jihar Kebbi, akwai wasu maganganu da ya yi a 'yan kwanakin nan wanda suna da alaƙa da harkar tsaro. Maganganu ne ya yi su dogaye. Cikin maganganun da ya faɗi cewa babu wata jiha da ba ta da fama da nata irin ƙalubale na tsaro ɗin, kuma da gaske ne abin da ya faɗa. Kuma ba wata jiha da za a ce 100%, 100% tana kai, ba ma wata jiha ba, ƙasashen da a duniya ba su da matsalar tsaro, to watakila ka iya cewa ba su wuce kaso 5% ba. Kaso 95% na ƙasashen duniya suna da matsalar tsaro ko matsalar cikin gida ce. Ɗauki uwa uba, ba ana ganin Amerika ita ce super power ba? Ta ko ita tana da nata ƙalubalen na matsalar tsaro cikin gida, tana da wannan. So yana cikin maganganu, yana cikin maganganu, sai ya zo inda ya amfani da wata kalma, sai yake cewa ne "no single camp of bandits". Kaga akwai bambanci tsakanin camp da kuma cewa babu wani ɗan bindiga a jihar Kebbi. Wanda ya je ya saurari turancin, mai girma gwamna bai ce babu wani bandit a jihar Kebbi ba, cewa ya "no single camp of bandit", babu wani camp na bandit a jihar Kebbi. In wanda ya san ma'anan camp da ma'anan camp, yanzu camp kana iya samu wanda yake ɗan jihar Kaduna ne, in yana da camp a nan, yana iya shiga wata jiha ya ɓanna kuma ya dawo. Haka ne? To za ka samu a Kebbi irin wannan camp ɗin da za a ce maka sun fito daga jihar Kebbi sun shigo Zamfara ko sun shiga Sokoto ko sun shiga Neja sun yi ɓanna, yan jihar Kebbi ne, irin wannan camp ɗin babu shi. Shine abin da mai girma gwamna yake magana, amma ba yana nufin cewa babu bandit a ina ba. To sai wasu sai suka zo suka ɗauki wannan magana tashi, sai suka fassara shi cewa ya ce babu. Ba wannan ba haka abin yake nufi ba. Saboda haka kuma a abin da na sani, yana iya ƙoƙarin shi a harkar tsaro, hatta abin da ya rage ya ɗauki mataki. Shi yasa yana cikin shawarwarin da aka bashi shi mai girma gwamna lokacin da wannan matsalar ba ta yi ƙarfi ba, da aka ba da shawara cewa daga cikin waɗanda suke hura wutar rigiman nan akwai 'yan sa kai, bai yadda ya sa aikin sa kai ba a gwamnatance kamar yadda wasu jihohi suka yi. Tunda ai kowa ya gani duk jihohin da suka yi maganin 'yan sa kan nan, lala 'yan sa kan sun kawo ƙarshen matsala? Ba ƙara matsalar suka yi ba. So wannan shine abin da ya faɗa kuma shine abin da yake nufi. A iya abin da na sani ta ƙarƙashin ƙasa, na san yana yin duk abin da ya kamata gwargwado abin da zai yi a matsayinsa na gwamna a jiha ta fuskar tsaro, kuma wannan shine abin da maganarsa take nufi. Da haka muna addu'a da sunayen Allah masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, duk abin da zai sa wato ya ci gaba da samun matsala ta fuskar tsaro, Allah ya masa magani a jihar, don jihar mu ce, yayin da kuma Najeriya ƙasar mu ce. Kuma kamar yadda na faɗa, na ce wallahi ba ka gane Najeriya na da muhimmanci a gurinka sai ka fita ka tafi wata ƙasa, sannan za ka gane. Yasa kowane ɗan Najeriya ya kamata tunaninsa ya dawo wace gudunmawa za ka bayar don a gyara ƙasar nan, kuma gyara na farko shine ta zauna lafiya. Daga nan ne duk abin da za a yi mai za a gina sai a gina. Saboda haka mu muna maka fatan alkhairi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauran Gwandu. Allah ya yi maka tawfiki, ya shige maka gaba, ya riko da hannunka a abin da ya rage na matsalar tsaro. Allah ya taimake ka gurin gyara shi. Allah kuma ya zaunar da jihar lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.